Masu kallo da sauraron gidan talabijin na Unity TV, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na jaridunmu a yau. Shirin jaridunmu a yau ne shiri da ya saba zuwa muku daga nan gidan talabijin na Unity TV. Kuma yakan yi duba ne ga jaridun ƙasar Najeriya tare da labarai da suke ɗauke da shi. Idan lokaci ya bada dama, mukan yi sharhin abubuwan da labaran da suke ɗauke da shi. Idan kuma babu, mukan karanta labaran ne kawai. To a yau ni Abdulhafiz Abdullahi Aliyu ne zan gabatar da shirin. Za mu fara buɗe shirin ne da jaridar Daily Trust a wannan rana, inda ta ɗauko labarin ta dangane da zaɓen 2023. Ta ce Arewa ce koma baya a yayin da ake rajistan katin zaɓe, kuma ya rage saura kwanaki 4 a kulle hakan, inda jihohin Delta, Rivers suke gaba da jihohin Sokoto, Katsina da kuma Niger. Wannan labari yana nan a shafi na 4 na ita jaridar Daily Trust. Wato hukumar zaɓe ta INEC ta ba da kwanaki da za a sabunta katin zaɓe ga wanda nasu ya ɓata da kuma wanda suke canja guri, tare da kuma waɗanda ba su yi katin zaɓen ba saboda shekarunsu bai kai ba. To a yau ya rage saura kwana 4 a rufe shi wannan rajista ta katin zaɓen. To amma jiho Arewa ita ce koma baya a hakan. To idan kai mai kallo da saurara ka tabbata ba kai katin zaɓe ba, har yanzu kana da sauran kwanaki 4, ka hanzarta zuwa hukumar INEC ofishinta da ke ƙaramar hukumarka domin ka yi sabanta taka rajistar zaɓe, domin an ce ƙuri'arka ‘yancinka. Sai idan a shafi na 18, 19 na ita jaridar Daily Trust ta ɗauko labari ne da ke cewa babu mafita nan take ko kuma magani sha yanzu sha yanzu magani yanzu ga matsalar ko kuma rashin ƙarancin man jirgin sama, a cewar minista da kuma kamfanonin jiragen sama. Tun ana ta taburza akan matsalar isha kanta mai na jirgin sama. To minista dai ya tabbatar wa 'yan Najeriya da su ma kamfanonin cewa ba fa magani sha yanzu ba sha yanzu magani yanzu. To wannan labari yana a shafi na 19 na ita jaridar Daily Trust. Idan muka tafi shafi na 6 na jaridar Daily Trust, hukumar SCDC ce ta fitar da rahoto da ke cewa 'yan ta'adda na shirin kai hari ga jihohin Legas, babban birnin tarayya, da sauran jihohin Najeriya. Wannan labari yana nan a shafi na 6 na ita jaridar Daily Trust. To a jihohin Legas da mu sauran jihohin Najeriya da muke, sai mu ce Allah Ubangiji ya kama na ƙarshen ta'addanci da ke addabi wannan ƙasa tamu Najeriya. Labari na ƙarshe da zamu ɗauka a ita jaridar Daily Trust labari ne da ke cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nemi da a tabbatar da Ariola a matsayin babban joji na ƙasar Najeriya, tare da kuma wasu 19 a matsayin kwamishinonin zaɓe na Najeriya. Wannan labari yana a shafi na 5 na ita jaridar Daily Trust. Jarida ta gaba da za mu karanta a wannan rana ita ce jaridar Vanguard, inda ta ɗauko labarinta da ke cewa, babban labarinta da ke cewa zanga-zanga, gwamnati tana sakaci da zanga-zangar kamar yadda zanga-zangar EndSARS ta fara, a cewar ƙungiyar 'yan ƙwadago wato NLC. Wannan labari yana a shafi na 5. Ita dai ƙungiyar 'yan ƙwadagon Najeriya a jiyar Litinin, a jiya Talata da kuma yau Laraba ne take gabatar da zanga-zanga ta kwana 2 akan gwamnati ta biya wa malamomin jami'o'i bukatunsu. To ita wannan ƙungiya ta zargi gwamnati da yin sakaci ga zanga-zangar kamar yadda ita zanga-zangar EndSARS ta fara, kuma mun san irin abubuwan da ita zanga-zangar EndSARS ta fara ta haifar a ƙasar mu Najeriya. To wannan labari yana a shafi na 5 na ita jaridar Vanguard. Sai labari da ke shafi na 16 na 26 ga jaridar Vanguard ta ɗauko labarin da ke cewa hukumar tsaron farin kaya wato DSS ta ba da rahoton sirri kafin kai hari gidan yarin Kuje, a cewar mataimakin kakakin majalisar Najeriya. Mataimakin kakakin majalisar Najeriya shine Right Honorable Ahmad Idris Maje, kuma wannan labari yana a shafi na 26 na ita jaridar Vanguard. Idan muka tafi shafi na 19 na ita jaridar Vanguard, ta ɗauko rahoto ne da ke cewa hukumar IMF Ta rage hasashen Najeriya ci gaban Najeriya a shekara ta 2023, inda ita Najeriya za ta kasance a matakin da take a wannan shekara ta 2022, wato a mataki 3.4%. To wannan labari yana nan a shafi na 19 na ita jaridar Vanguard. Idan muka tafi shafi na 27 na ita jaridar Vanguard, za mu ga rahoto ne ta ɗauko da ke cewa 'yan sanda sun warware bam a ofishin gwamnatin jihar Kogi. Wannan labari yana nan a shafi na 27 na ita jaridar Vanguard. Sai hoton da ke gaban ita jaridar Vanguard, za mu ga hoto ne da ke nuna zanga-zangar da ƙungiyar ita NLC ta gabatar a jihohi Kaduna. A jiya ne dai da kuma yau ake gabatar da waɗannan zanga-zangar. To babban hoton ya ɗauko yadda zanga-zangar ta kasance ne a jihar Kaduna. Jarida ta gaba a wannan rana ita ce jaridar The Nation da ta ɗauko babban labarinta da ke cewa an kashe manyan jami'an soji guda biyu tare da wasu sojojin guda shida a harin da aka kai kan masu tsaron fadar shugaban ƙasar Najeriya. To wannan labari yana a shafi na 4 na ita jaridar The Nation. Sai idan muka tafi labari na da ke shafi na 29 ga jaridar The Nation ɗin, ta ɗauko labari ne da ke cewa wani wanda aka yi garkuwa da shi ya ce sai da aka biya naira miliyan 100 kuɗin fansa kafin ya shaƙi iskar 'yanci. Wanda aka yi harin da shi, wanda aka yi garkuwa da shi, wato wanda aka yi garkuwa da shi akan a jirgin ƙasa daga Kaduna zuwa Abuja. To ya ce sai da aka biya naira miliyan 100 kafin ya samu wannan iskar 'yanci tasa. To sai labari na gaba da zamu ɗauka da ke shafi na 29 a shafin jaridar ita The Nation da ke cewa rashin tsaro, farashin abinci zai iya ruɓanyuwa a cewar manoma. Manoma sun gargaɗi 'yan ƙasa Najeriya akan cewa sabila da rashin tsaro to farashin abinci zai iya hauhawa. Kuma wannan labari yana nan a shafi na 28 na ita wannan jaridar ta The Nation. Sai labari na ƙarshe da zamu ɗauka a jaridar The Nation da ke cewa yajin aikin malamai, gwamnati ta yi ƙoƙarin kawo ƙarshensa don kaucewa tarzoma. Ƙungiyar ƙwadago ita ta buƙaci haka, ta buƙaci gwamnati ta yi ƙoƙarin duk abu mai yiwuwa wurin kawo ƙarshen wannan yajin aiki da ake fama da shi. Sai hoton da ke ita gaban wannan jarida ta The Nation, hoton zanga-zangar ne da aka gabatar a jihohin Kano da kuma Bauchi. Mai kallo da sauraron gidan talabijin na Unity TV, mun ɗauko jarida ta ƙarshe a wannan rana, wato jaridar Leadership, inda ta ɗauko babban labarin ta ita ma akan zanga-zanga ne da take cewa zanga-zangar da ake a faɗin ƙasar nan, ƙungiyar ƙwadago ta baiwa gwamnatin tarayya makonni 2 don ta biya wa ASUU buƙatunsu. Kuma wannan labari yana nan a shafi na 4 da ita jaridar Leadership. Sai labari da ke shafi na 6 a jaridar Leadership da ke cewa an yi garkuwa da mutane 66 a Kaduna da Zamfara. An yi garkuwa da mutane 66 a jihohin Kaduna da Zamfara. A har ila yau a shafi na 6 na ita jaridar The Nation ta ɗauko labari da ke cewa kwantan ɓaunar da 'yan ta'adda suka yi ma rundunar soja ta fitar da sanarwa da ke tabbatar da mutuwar mutane 3. Wannan labari yana nan a shafi na 6 na ita jaridar Leadership. Sai labari na ƙarshe da ke shafi na 7 na jaridar Leadership ɗin da ke cewa hukumar ba da lamani ta IMF ta buƙaci Najeriya da sauran ƙasashe da su sake fasalta tsarin karɓar basussukan da suke ci. Ta buƙaci Najeriya da sauran ƙasashe da su sauya ko kuma su canza fasalin da basussuka da ake ci. Kuma wannan labari yana nan a shafi na 7 na ita jaridar Leadership. Sai hoton da ke gaban wannan jarida ta Leadership, jadawalin bukatun ASUU ne har guda 8 da suke so gwamnati ta biya musu kafin a kawo ƙarshen wannan yajin aiki da ake cikin, wanda an kwasa sama da watanni 5 ana wannan yajin aiki a Najeriya. To masu kallo da saurara, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin jaridunmu a yau. A madadin hukumar gidan talabijin ta Unity TV ne Abdulhafiz da na gabatar da shirin nake cewa mu huta lafiya.